Jama'a, assalamu alaikum. Ya kamar yadda kuka sani, sunana Alpha Charles Borno, malamar mata. A da can na saba yin magana akan 'yan lesbian, almost all my videos is about lesbians. Masu tambaya na, "Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian? Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian? Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian?" Mata masu neman mata 'yan uwansu, yau ma zan taɓa ku. Wai a ce mace kina neman mace 'yar uwanki. Da farko dai sun haɗa min setup ne a kama ni a mun duka, a nuna wa duniya cewa ni ma ina lesbian, to the extent that sun ce they will force me in yi lesbian, a mun video su nuna wa duniya cewa ni da nake zagin su, ni ma abin da nake aikatawa kenan. Sai Allah ya sa mutum ɗaya a cikinsu ta using private number ta kira ni, ta sanar da ni cewa, "Alpha, an ce za ki kawo magani wuri kaza a cikin Kaduna." A cikin Kaduna, kuma daga Kano suka zo. Can you even imagine? Sun biya kuɗin mota daga Kano zuwa Kaduna don su zo su ci mutunci na. Sai Allah ya sa ɗaya daga cikinsu ta using private number ta kira ni, ta sanar da ni cewa ga abin da yake tafiya, which I reported the case, kuma aka je aka samu eh, haka ne. Da namiji aka haɗa bakin ya kira ni, ya ce min ai yana samun matsala da matarsa ta wurin yin jima'i, wace tsiya da wace tsiya. Akwai wata kasko na tsuguni, lokacin da na tallata ya nuna suna bukatanta. Aka ce to shi kenan zan sai ya nuna min cewa ya matan shi din baya barinta ta fita, zan iya kawo musu maganin gida. Sai na ce gaskiya bana delivery da kaina. Wai a an kawo da wasu, in ya so zai selecting. To the extent that ya tura min 10,000 naira akan idan na zo zai bani sauran cikon balance ina, not knowing that it was a trap. Sai kuma da shike Allah ba a zalumin bawansa bane, zan kauce ma wannan shirin nasu. Sai gashi ɗaya daga cikin su ta kira ta exposing ɗinsu. I don't know, but the girl, based on what I see, watakila yarinyan ta ga bai dace amma haka bane, ko kuma kawai Allah ya sa tana ƙaunata ne. Ba wai na ce tana ƙaunata ta yi lesbian da ni ba fa, kun san ku mutane da fassara. Watakila tana ƙaunata ne shi ya sa ta yi hakan. To kun ga, my life is more important than any other thing. Amma da ƙafafuna na dawo. Mata masu neman mata 'yan uwansu, wai aka ce a za a iya gane mace da take yin lesbian? An ce duk mace da take sa leg chain a kafa ko bead a kafa ko zobe a kafa tana yin lesbian. Ta yanzu dai mata mun so yin ado, muna da bala'in son yin ado. Zaka ga yarinya tana saka, don ko kwanaki ina sa sarkar kafa, naga idan na yi bidiyo ai ta mun magana, wai me yasa kike son sa sarka a kafanki? To all their belief is that duk mace da take sa sarka a kafanta tana yin lesbian. A'a, ba kowace mace da take sa sarka ba, wasu suna sakawa don kwalliya ne. Zobe ne dai ban yarda da wannan ba, ban yarda da shi ba. Idan har mace tana sa zobe a kafanta, yar lesbian ne. And they have their own signs. Akwai wata kalma, what's that kalma da suke faɗa? "Ke tamu ce? A'a, ke tamu ce," something like that dai. Su sun sanya suke approaching junansu, sun san ya suke approaching junansu. Kwanaki na yi video na ce ina zama da 'yan matan da suke lesbian, na sha zagi, an ta zagi na. Ba ku fahimce ni ba. Idan mutum yana da banzan hali, that doesn't mean zan fita in bar rayuwanta. What if tare muka tashi tun yaranta, muna abokai? Abin da na sani shine kawai shi ni ba abin da zai sa in nemi mace yar uwata, don mace bata da abin da namiji zai bani. Amma a ce an yi ki zankaɗeɗiyar mace, in nonuwa ne kina da shi, in ma can ƙasa ne kina gyarawa, sai a ce wai mace ne ke neman ki. Ke a ganin ki rayuwar nan ya dace da ke? Tambaya ɗaya da zan muku shine, idan kika zo kika yi aure, kika haihu, sai kika find out that this is what your daughter is doing. Idan baki samu ya mace ba, kika zo kika haifi namiji, kika ji ai namijin nan yana neman namiji dan uwan shi, how are you going to feel? Because it's real. Mata na neman mata yan uwansu nowadays, maza ma na neman maza yan uwansu. But Babu addinin da yadda cewa mace ta nemi 'yar uwanta mace, namiji shi ma ya nemi ɗan uwansa namiji. That's what I'm trying to say. So mata masu neman mata 'yan uwansu da maza masu neman maza 'yan uwansu. Aka ce in gaya muku, idan ba ku daina ba, idan kuka mutu, can ƙasa ƙasan nan zai yi tsutsa. Zai yi tsutsa. Wata yarinya sunanta Sa'a, ita ta ce in sanar da ku wannan cewa idan ba ku tuba ba, idan ba ku daina lesbian ba, sai kun mutu, can ƙasa ƙasan nan zai cika da tsutsa, sai an rasa wayanda za su muku wanka. Mata masu neman mata yawansu ba rayuwar da ya dace da mu bane. Shi yasa kullum ina gaya muku cewa ni na gwammaci in ga mace tana iskanci idan maza take bi. At least maybe tana da reason ɗinta, don akwai karuwar da bata da option, shi yasa ta fara yin karuwanci. Bata da wani option da ta nemi mace yar uwanta, sai ta zaɓi ta yi karuwanci, tunda jikinta ne za ta samu kanta kuɗi. Kun ga haka kawai dan na fito, ni ba sana'ar da nake ba, zan fito in dinga ce mata ai ke karuwa bane, ke iska. Bana da wannan mind din. So mata, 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 mu rage. Allah ya shirya mu ga baki ɗaya. Muta lafiya.